Ƙalubalen masana'antar Kannywood kenan, shiri mai gamsarwa mallakar tashar G25 Hausa TV Online. Kai dai, ke dai, kasance da wannan shiri na ƙalubalen masana'antar Kannywood domin samun labaruka kai tsaye daga masana'antar. To, wannan shiri na ƙalubalen masana'antar Kannywood a yau zai duba ne akan abubuwan da suke faruwa. Hakikanin gaskiya, shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, wanda ake wa laƙabi da Ismaila na Abba Afakallahu, ya yi rawar gani domin gyara al'amura wanda suka shafi waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbas akwai masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke yin daidai, akwai kuma wanda suke yi ba daidai ba. A dalilin da yasa na ce muku akwai wanda suke yi ba daidai ba, akwai wanda za ki ga ko kuma za ka ga suna danganta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tamkar Allah ne, wanda yin hakan kuskure ne. Ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su danganta manzon Allah da Allah ba ne. To kaga babu wani ɗan adam da ya isa ya zo ya danganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa shi Allah ne. To wannan kurakurai suna ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. To wannan dalili a shugaban hukumar tace fina-finai mai girma mai daraja, wanda muke ta yi masa fatan alkhairi da fatan Allah ya taimake shi da taimakonsa, ya riko da hannayensa a bisa wannan gyara da ya zo zai yi na tabbatar da cewa, ko kuma ya tabbatar da cewa duk wani mai yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai gwamnati ta san wane ne shi, sai kuma ya yi yabon an kawo an ji cewa ya yi daidai, babu wani gu da ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma babu wani gu da ya danganta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ne. To sai an tabbatar da wannan duka tsare-tsare, sannan hukumar tace fina-finai ta sahale masa ya samu damar yin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To hakikanin gaskiya wannan tsari da aka zo da shi na hukumar tace fina-finai, yadda take so ta tantance wanda suke yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan tsari ne mai kyau. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabin tsira ne, annabi ne mafifici wanda shine annabin ƙarshe, kuma dukkanin wani garaɓasa da jin daɗi na rayuwa muna cin albarkacinsa ne. To da haka bai kamata a ce an bari wasu suna ɓatanci da shi ba, ko kuma suna danganta wata nasaba wadda bai da ita ba. To hakikanin gaskiya wannan tsari mutane suna ta wa shugaban hukumar tace fina-finai fatan alkhairi a bisa wannan tsari da ya ɗauko. Kuma mu kanmu wannan tasha ta G25 Hausa TV Online tana taya shugaban hukumar tace fina-finai a fatan, ko kuma ta ne masa fatan alkhairi a bisa wannan aiki da ya ɗauko, wanda hakikanin gaskiya wannan aiki aiki ne wanda Allah da manzansa suke maraba da shi. Don duk wanda yake ƙoƙarin ya kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah yana maraba da shi, kuma a duk lokacin da ya koma ga mahaliccin Allah zai karɓi bakuncinsa 100%. To a masana'antar dai wannan maganganun, ko kuma in ce wannan maganar, ita ce take tace a wannan lokaci, wanda dai duk da dai ita masana'antar ba ta haɗuwa da ƙalubale, ba ta rabuwa da ƙalubale kala-kala. Akwai wata yarinya jaruma mai shirin tasowa wadda ake mata laƙabi da Hadiza, ita ma ta haɗu da, ko kuma Khadija, wadda ita ma ta haɗu da hatsarin mota, wanda dai alhamdulillah cikin ikon Allah ba ta rasa ranta ba. Tana nan dai tana karɓar magani a asibiti. To a wayannan batutuwa guda biyu na maganar Ismaila na Abba Afakallahu, yunkurin da ya yi ko kuma gyaran da ya ɗauko cewa zai gyara masu yaban manzo Allah sallama, da wannan hatsari da ya faru akan Khadija jaruma a masana'antar Kannywood, su ne abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a masana'antar. To gashi kuma mun ɗauko zance kuma lokacin ya yi halinsa. A daidai wannan lokaci wannan fili na ƙalubalen masana'antar Kannywood zai dasa aya.
Kamar dai kullum, ni ne naku Darakta Bashir G Sharif da nake gabatar da wannan shiri na ƙalubalen masana'antar Kannywood a tashar G25 Hausa TV Online. Kuma wannan shiri na ƙalubalen masana'antar Kannywood ba a samar da shi ba domin cin mutuncin wani ko wata, an samar da shi ne domin ya ba ku labaruka kai tsaye sahihai akan abubuwan da suke faruwa a masana'antar. To, sai wani sati in Allah ya kai mu, ko kuma wani lokaci in Allah ya kai mu. A ƙofar mu dai a buɗe take a duk lokacin da wani abu ya faru a masana'antar Kannywood, mu bincika mu gano sahihin labarin domin mu bayyana muku.